Ana zanga-zangan adawa da matakin neman cire wa'adin shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana ƙara samun cin zarafin fararen hula da ya wuce gona da iri a ƙasar Sudan. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Jamus ya yi murabus. 'Yan adawa sun kira zanga-zanga a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin nuna adawa da shirin kawar da wa'adin shugaban ƙasa, inda suke neman shugaba Felix Tshisekedi ya ajiye aiki maimakon sauya kundin tsarin mulkin ƙasar domin ya ci gaba da miƙe ƙafa a kai. Shi dai shugaba Tshisekedi mai shekaru 63 da haihuwa ya ɗauki madafun ikon ƙasar a shekara ta 2019, kuma yanzu yana wa'adi na biyu na ƙarin shekaru 5 da ke kawo ƙarshe a shekara ta 2029. Amma yana yunƙurin sauya kundin tsarin mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin samun wa'adi uku na mulki, abin da ya hargitsa 'yan ƙasar da suke adawa da shi, musamman a ɓangarorin 'yan adawa na ƙasar. A wannan Juma'a, hukumar kare haƙƙin bil'adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta'adi da ake aikatawa na cin zarafin mutane a tsakiyar ƙasar Sudan ya wuce gona da iri a yaƙin basasan da ke faruwa. Shugaban hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya yi tir da abin da yake faruwa a garin El Ubaid, wanda ya ce ya fito ƙarara kan irin cin zarafi da mutane ke fuskanta sakamakon wannan yaƙin basasa. Yaƙin basasan na ƙasar Sudan ya hallaka kusan mutane 60,000, yayin da wasu kimanin miliyan 13 suka tsere daga gidajensu. Sannan tuni kimanin mutane miliyan 30 da ke rayuwa a ƙasar ta Sudan suna fuskantar barazanar fadawa a cikin yunwa. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian a wannan Juma'a ya miƙa tasa girmamawa ga marigayi Ali Khamenei, jagoran addinin ƙasar da aka hallaka a farkon yaƙi tsakanin ƙasar da ƙasashen Amurka da Isra'ila a ƙarshen watan Fabrairu na wannan shekara. Sauran jigajigan gwamnatin 'yan ƙasar da 'yan siyasa na ƙasar ta Iran suna cikin waɗanda suka yi wannan girmamawa ga marigayi Khamenei da za a shafa kwanaki ana gudanar da girmamawan zana'idansa da yanzu haka ake gudanarwa. Kuma akwai manyan baƙi daga ƙasashen ƙetare da suke halartar wannan zana'ida, duk da har yanzu babu cikakken zaman lafiya tsakanin Amurka, Isra'ila a ɓangare ɗaya da kuma Iran a ɗaya ɓangaren, inda ake ci gaba da samun takun saƙa duk da batun tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin a wannan yaƙi da ya ɓarke a ƙarshen watan Fabrairun wannan shekara. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier a wannan Juma'a ya jaddada tasirin dangantakar ƙasar da kuma Amurka, yayin da gobe Asabar ƙasar ta Amurka take cika shekaru 250 da samun 'yanci daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya. A cikin wata wasiƙa, shugaba Steinmeier na Jamus, wanda ya rubuta wa shugaba Donald Trump na Amurka, ya jaddada irin tasirin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu na Jamus da Amurka a cikin wannan shekaru 250 da suka gabata, musamman rawar da Amurka ta taka bayan yaƙin duniya na biyu domin tabbatar da ganin Jamus ta tsaya da kafafunta da ma sake haɗe ƙasar ta Jamus, wato gabashi da yammaci. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamus, Julian Nagelsmann, ya bayyana ajiye aiki sakamakon yadda ƙasar ta gaza wuce matakin wasan ƙasashe 16 da suka tsallaka a gasar neman cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da yanzu haka ke gudana a ƙasashen Amurka da Kanada da kuma Mexico. Shi ma Friedrich Merz, shugaban gwamnatin Jamus, na cikin waɗanda suka yaba aikin da Nagelsmann ya yi a tsawon shekarun da suka gabata, wanda ya ajiye aiki. Tuni dai aka fara batun cewa Jurgen Klopp, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke Ingila, ana sa ran shi zai zama sabon mai horas da 'yan wasan na Jamus. Jamus dai a baya ta taka rawa a wasannin neman cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya, tana cikin ƙasashen da suka fi ɗaukan wannan kofi, inda ta ɗauka su huɗu.
Kuma wadda ta wuce ƙasashe irin Jamus ita ce Brazil da ta ɗauki kofin sau biyar, amma ita har yanzu tana cikin wannan gasa ta neman cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya da yanzu haka ke gudana. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ki, Latifa Mustapha Jafar.
An gaida Suleiman Babayo da ya fassara kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za ku ji cewa ƙasar Ghana ta faɗaɗa hanyoyin cinikayyar ɗanyen zinare domin ƙara samun kuɗin shiga. Da yake yau Juma'a muna tafi da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka. Amma yanzu bari mu fara da tarayyar Najeriya, inda 'yan jam'iyyar adawa ta ADC ke murna bayan da babbar kotu da ke Abuja ta yanke hukunci da ya halatta shugabancin Sanata David Mark da muƙarrabansa a jam'iyyar da ta sha fama da shari'o'i daban-daban. Wani mataki ne ko kuma wani tasiri wannan hukunci zai yi ga jam'iyyar a nan gaba? Daga Abuja, wakilinmu Uwais Abubakar Idris na ɗauke da rahoton.
Wata sabuwar fata ce dai ta samu jam'iyyar adawa ta African Democratic Congress ɗin, wato ADC. Bisa ga wannan samun tabbaci na shugabancin Sanata David Mark bayan kwashe lokaci mai tsawo ana fafatawa a kotu. Domin alkalin babban kotun da ke Abuja da ya tabbatar da wannan ya ce tun farko ma wannan ƙara ba ta dalilin saurarenta, domin lamari ne da ya shafi batun cikin gida na jam'iyyar da bai kamata wata kotu ta saurare shi ba. Sabon babi ne ga 'yan jam'iyyar ta ADC da suka shiga hali na rashin tabbas na kila wakala a kan shiga zaɓen shekara ta 2027, duk da cewa sun yi ta maza na ci gaba da shirye-shirye. Ko me suka sanya a gaba a yanzu, musamman zaɓen shekara 2027 ɗin da suke son karɓa mulki a hannun jam'iyyar APC mai mulki? Naomi Lansara Abel ita ce shugabar mata ta jam'iyyar.
Neman kujera daga shugaban ƙasa har zuwa majalisar dokoki na jiha. Mun riga mun yi congresses ɗinmu, mun yi primaries ɗinmu, mun samu kujerunmu da yardan Allah da ikonsa mai ba da mulki. Muna fata, muna bege, muna addu'a, ba gudu ba ja da baya.
Tsallake siraɗi na rashin tabbas ne ga ilahirin 'yan takara a ƙarƙashin jam'iyyar ADC da a yanzu suke ta tsalle suna ɗoki. Domin su ne suka fi murna da wannan hukunci na kotun da yanzu ya ba su dama na ƙara azama a fafutukar da suke yi. Honorable Aliyu Lawal Cairo ɗan takarar neman majalisar dokoki ne a jam'iyyar ta ADC.
Wannan sakamako da kotu ta ba da akan jam'iyyar tamu ta ADC abu ne na ban sha'awa, abu ne na san barka, kuma muna da ƙwarin gwiwa akan insha Allahu a jam'iyyar ADC za ta samu nasara, lura da cewa kowa jikin shi yana faɗa mishi a Najeriya.
Ta kai matakin da dukkanin manyan jam'iyyun ƙasar na adawa kowace na da shari'ar da take fuskanta a kotu. Dr. Abdulrahman Abu Hamisu, masanin kimiyyar siyasa da ke jami'ar Abuja, ya bayyana cewa duk da wannan nasara fa akwai sauran ƙalubale babba a tsakanin jam'iyyun adawan da tuni aka farraka su.
Ni ban ga 'yan siyasa da ake ganin su gonaye ne wanda sun kore a siyasa. Wannan wato hukunci da kotun ta baya ta yanke ya sa mutane da dama da suke da yaƙini cewa a za su iya su yi aiki da ita ADC ɗin suka kishi geta, saboda suna gani cewa daga baya kotun kulli ko babban kotu za ta amince da wato hukuncin da aka zarta a baya. Duk wannan an yi aka ne saboda kar su samu natsuwa su wato fafata da su kamar yadda ya kamata.
Hukuncin kotun dai ya sake zaburar da siyasa da guguwar take kadawa a Najeriya, musamman neman ƙwace mulki da jam'iyyun adawar ƙasar ke yi daga hannun jam'iyyar APC mai mulki a cikin ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, amma kafin nan ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Dambarwar da 'yan takarar majalisar tarayya a zaɓen 2027 a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya ɗauki sabon salo, inda jam'iyyar ta sauya sunayen wasu 'yan takara.
Lamarin da wasu 'yan siyasa ke cewa ɗauki ɗaura ne ba adalci ba.
Ba alheri ba ne ka ɗauki hakkin mutane na zaɓen ma kansu shugaba ka azama kanka bayan ka yi rantsuwa cewa za ka yi ma mutane adalci.
Shin ina wannan rikici zai kai jam'iyyar yayin da ake tunkarar zaɓe, kuma ina makomar dimokuraɗiyya a cikin jam'iyya? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
Tuma Dalla, kuna da tare da sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Ma'aikatar man fetur ta jamhuriyar Nijar ta kaddamar da aikin kwamitin ƙwararru da aka ɗora wa alhakin binciken hanyar bututun iskar gas wadda zai taso daga tarayyar Najeriya zuwa ƙasar Algeria bayan ya taso ya kuma isa jamhuriyar ta Nijar. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoton.
Wannan tsari na shimfiɗa bututun iskar gas wata babbar dama ce ga ƙasar ta Nijar, domin zai ba da damar haɓaka albarkatun iskar gas a ƙasar, ƙarfafa matsayin da Nijar take da shi da yadda za ta kasance mai faɗa a ji a fannin albarkatun man fetur da iskar gas, samar da wadata ga al'umma da kuma tabbatar da makoma ta gari ga ƙasar. Wanda a cewar Aisami Ciroma na ƙungiyar Rotab masu fafutukar ganin arzikin Nijar ya amfani 'yan ƙasar, ya kyautu a yi nazari mai zurfi ta yadda za a kare mutuncin Nijar da 'yan ƙasar ta Nijar.
Nijar ta wakilta mutane wanda yake mutane ne na gari wanda suke iya zuwa su yi tsaye wajen kare haƙƙin Nijar. Tunda an ka diba wani lokaci harka ta bututu ko harka iskan gas da sauransu da ma'adanai harkoki ne wanda suna tattare da ƙalubale da yawa, musamman na cin hanci. Duba da cewa manyan kuɗaɗe ne ake juyawa, kenan abu ne wanda dandanan in baka yi taka tsantsan ba ka ji harkar cin hanci ta shiga ciki. In dai ana so a ci amfanin wannan abu, Nijar ta shirya ta tanadi mutane wanda za su koyan wannan aikin a aikace.
A ɓangaren ƙungiyoyin fararen hula masu fafutukar nuna kishin ƙasa da kare hakkin ɗan adam irin su ƙungiyar Adrodev da Alhaji Dauda Tankama ke shugabanci, nuna farin cikin su suka yi tare da fatan za a ɗauki ƙwararan matakai da fitar da haƙƙoƙin dukkanin waɗanda ta kamata don samun albarka cikin wannan aiki.
Duk lokacin da wani aiki zai ratsa ƙasar Nijar, ya zama na kamar yadda kingin ƙasa sai suke samun garaɓasa nan. Muna fatan ita ma Nijar ta samu garaɓasa. Wancan bututu da aka yi na man feta, talaka har yanzu bai gani a ƙasa ba. To ba mu son a irin shi. Muna fatan wannan yanzu daga shigowa Nijar har hita Nijar ya zama na yanda doka ta ce ta wannan aiki a biya kayan a fara aiki. Duk inda wannan bututu na Sengazi ya biyo, inda ya kamata a gyara wata asibiti ko a gyara wata makaranta ko a gyara wani ruwa ko a gyara wata hanya, ya zama na an yi amfani da wannan dokokin.
Ana iya cewa da alama wannan aiki zai gudana cikin tsanaki da kiyaye dokoki. Domin kuwa ministan kula da albarkatun mai na ƙasar ta Nijar Hamadu Tini ya buƙaci da ƙwararru mambobin wannan kwamiti da su bi ƙa'idojin gudanar da kyakkyawan mulki yadda ta kamata, su tabbatar da gaskiya da riƙon amana cikin gudanar da ayyukansu, su tabbatar da an ba da cikakken tsaro ga ma'aikatan da aka tura a fagen aikin, da kuma kare bayanan da aka tattara cikin sirri, cikin ƙwarewa, juriya da dattako, kuma su kasance masu aƙidar kishin ƙasa. Sai dai ganin yadda ƙungiya mai fafutuka nuna kishin ƙasa da kare hakkin jama'a ta Adrodev ta taɓa yin bincike yayin wancan aiki na bututun mai, shugaban ƙungiyar Alhaji Dauda Tankama ya ƙara nanata mahimmancin ɗora masu kishin ƙasa kan irin wannan aiki.
Muna son a samu commissaire enquêteur wanda ake ba irin wannan aikin, ya zama an samu mutane na gari, an samu mutane masu gaskiya, an samu mutane suka san doka, an samu mutane wanda suke da ciwon ƙasa, wanda suka san refondation. Mai gona ya gani a ƙasa, 'yan da'ira sun gani a ƙasa.
Wannan aiki dai na shimfiɗa bututun iskar gas da zai fito daga tarayyar Najeriya ya ratsa Nijar ɗin tun daga kudanci har ƙarshen arewacin ƙasar zuwa ƙasar Algeria. Aiki ne da 'yan ƙasar suka sa wa idanu tare da cikakken fata na ganin an kawo sauyi mai albarka a game da rayuwar al'umma. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Gwamnatin Ghana ta faɗaɗa hanyoyin cinikin ɗanyen zinare da take samarwa da nufin bunƙasa hanyoyin samun kuɗin shiga. Gwamnatin na ganin hakan mataki ne da zai ƙarfafa darajar kuɗin ƙasar da kuma albarkatun zinaren da take fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. Rejana Munir Yahya ta yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Daga ranar 1 ga watan Yuli ne ƙasa mafi ƙarfi wajen samar da albarkatun zinare a nahiyar Afirka, wato Ghana, ta fara sayen kashi 30 cikin 100 na gaba ɗaya yawan zinaren da manyan kamfanonin haƙo ma'adinan zinaren ƙasar suke haƙowa.
Zinare dai na ci gaba da zama wani muhimmin albarkatu da manyan bankunan ƙasashen duniya ke saye ga ƙasar ta Ghana, wanda a kwanakin baya ta sake daidaita tattalin arzikinta bayan da a shekara ta 2022 babban bankin ƙasar ya fara sayan zinare na cikin gida a matsayin wani shiri na faɗaɗa hanyoyin ajiyarta na albarkatun zinare. Zinaren, wanda ke guda daga cikin manyan albarkatun da ƙasar ke fitarwa, yana samar mata da kuɗin shiga da suka kai kaso 40 cikin 100, inda ƙasar ta samar da yawan ounce miliyan 6 a shekarar da ta gabata. Alhaji Altijani Hamza masanin tattalin arziki ne a Ghana, ya bayyana yadda wannan nasara za ta daɗa bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
Abu ne da yake zai taimaka ma harkoki na tattalin arziki, saboda lokacin da gwamnatin take sai kaso 20, mun ga irin gudunmuwa da ta ba da wurin taimakawa a daidaita harkoki na CD. Sa'annan wannan yayiya ya taimaka an toshe barna da ake fuskanta wurin fitar da ma'adanai masu yawa ta barauniyar hanya zuwa ƙasashen waje a sayar. To idan ko gwamnatin ta daga shi yanzu ya kai kaso 30 za ta sayi, wannan zai taimaka. Babu shakka akwai kasa kamar Botswana, kasa kamar Tanzania sun shigo da irin wannan shiri da Ghana ta shigo da shi. To amma shawaran da zamu ba wa Ghana, ya kamata farashin da gwamnatin za ta sayi na zinari ya dace da farashin da ake sayarwa kasuwan duniya. Kuma wannan abu zai taimaka zinari da muke da su za su yi yawaita a jiya adana wasu daga bankin kasa.
Yarjejeniyar da manyan kamfanonin haƙo ma'adinai suka cimma da mahukuntan Ghana dai ta buƙaci kamfanoni masu tonon zinare su riƙa sayar da kashi 30 cikin 100 na dukkan zinaren da suke samarwa ga hukumar kula da cinikayyar zinare ta ƙasa, wato Ghana Gold Board. Alhaji Baba Ahmad mamba ne na ƙungiyar masu haƙo ma'adinan zinare a Ghana, ya kuma ce wannan sabon mataki ba zai shafi ciniki da ribar da suke samu ba.
Zai taimake mu sosai, domin ko dama zinariyar da muke sayar ma Gold Board duka suna zuwa da shi kasan waje ne, kuma suna ba mu price mai rahushi, sai sa komi da komi na da kyau. Abin da suka yi na mu muna gani ya taimaka muna.
Idan dai ƙasar ta Ghana ta cimma nasara a fannin albarkatu na zinare yadda take buƙata, ana ganin zai ƙarfafa ba kawai matsayinta na babbar mai samar da zinare a nahiyar Afirka ba, har ma ta iya kasancewa babban jagora a fagen sarrafa shi a nahiyar Afirka.
An gaida Raijana Munir Yahaya da wannan rahoto. Yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka tare da Abdulrahman Hassan.
Ƙungiyoyin 'yan wasa na Afirka a kofin duniya na ƙwallon ƙafa da ake a Amurka da Mexico da Canada na da nasara mai kama da jirwaye. Wannan shine taken da jaridar Target Seton ta yi akan sha'anin wasannin. Murnar da mahalarta gasar cin kofin na duniya na Afirka suka nuna tun da farko, cike da mamaki, a yanzu ta samu koma baya. Wanda tun a ranar Lahadi, lokacin da ƙasa mai masaukin baƙi wato Canada ta zura ƙwallon da ta yi nasara a kan Afirka ta Kudu, har ya zuwa lokacin da aka dakatar da gasar. Dama dai an riga an fitar da Tunisia kafin Congo da Cote d'Ivoire su yi adabo da wasannin. Wanda kuma ake ganin ko sauran sai sun yi da gaske na sake fasalin wasan da suke yi, wanda suke ci gaba da tsare baya da zaran sun samu nasarar saka ƙwallo ɗaya a raga, wanda yin hakan ba shi da amfani a cewar jaridar. Amma da duk da haka an yi marhabin game da yadda ƙasashen na Afirka da dama suka samu shiga zagaye na biyu fiye da shekarun baya, duk da ma cewar sun yi ragon kaya kawo yanzu. Jaridar Developed Online ta ce wa'adi ya kai da aka gicciya wa baƙi a Afirka ta Kudu, wanda masu yin zanga-zanga ke bi suna farautar su. Shugaba Cyril Ramaphosa ya yi Allah wadai da cin zarafin da ake wa 'yan ƙasashen waje, wanda kawo yanzu dubban mutane sun riga sun bar ƙasar ta Afirka ta Kudu. Sama da mutane 25,000 suka ƙetare kan iyaka a cikin 'yan kwanakin nan zuwa Limpopo, wanda ke kan iyaka da Botswana da Zimbabwe da Mozambique. Jarida ta ce abin takaici ne ga ƙasar da ta yi fama da mulkin wariyar launin fata a baya, wadda ta samu tallafin ƙasashen Afirka, a yanzu ta riƙa irin wannan halaye. An raba gari tsakanin Faransa da Burkina Faso. Wannan shine taken da jaridar Faznet ta yi sharhi a kansa, wadda ta ce a cikin wata sanarwa da shugabannin mulkin sojan na Burkina Faso suka bayyana a gidan talabijin na ƙasar, sun sanar da tsinke hudda da Faransa, wadda suke wa kallon 'yan rura wutar rikicin da ke faruwa a yankin Sahel. Gwamnatin ta Burkina Faso na zargin Faransa da baiwa 'yan ta'adda tallafi Don tayar da zaune tsaye a cikin ƙasashen Sahel. Faransa ta ce akwai 'yan ƙasarta kamar mutum 2,000 da ke zaune a Burkina Faso, yayin da 'yan ƙasar Burkina Faso 6,000 ke zaune a Faransa. A ƙarshe za mu ƙarƙare da jaridar Frankfurter Allgemeine, wacce ta ce rikicin da ya ɓarke a Senegal tsakanin kakakin majalisar dokokin ƙasar Usman Sonko da shugaban ƙasar Basir Diomaye na yin barazana.